Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano, musamman na Kano Central. Farko dai za mu fara gode Allah subhanahu wata'ala da ya bawa mai girma sanata dama ya biya wa ɗalibai na Jami'ar Bayero University Kano wannan kuɗi har su kimanin su 200. Bisa wannan gagarumin abun alkhairi da ya yi, na ga ya dace ya nemo ɗalibai har mutum 200 wanda suke less privilege, wanda ba su da ƙarfi, ba su da ikon da su biya wannan kuɗi. Ƙarshe ma da ba su samu wannan dama ba, sai dai su a dropping ɗinsu out daga makaranta, wanda kuma babu wanda yake fatan wannan abu haka ya faru. Mai girma sanata ya samu ƙorafe-ƙorafe daga ɗalibai na wannan makaranta ta Bayero University Kano, wanda ya yanke hukunci a madadinsa daga aljihunsa, daga kuɗaɗen nasa na kansa, ya ƙoƙari ya ɗauko wani abu ya biya har ɗalibai a 200, wanda wannan kuɗi ba ƙananun kuɗi ba ne. Wasu department ɗin duk ɗalibi ɗaya za a biya mai ₦150,000, wani 170,000, wani 105,000, wani 112,000, wani 102,000. So kun ga wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne ba, shi yasa muka ga ya dace mu yaba masa. Kuma sannan wannan tsari, mai girma sanata yana tabbatarwa da al'ummar Kano Central yanzu aka fara. Akwai ayyuka musamman akan wannan tsari na student na wannan biyan kuɗin makaranta. Akwai motion da zai kai na kan cewa a rage wannan kuɗin makaranta, sabida 'ya'yan talakawa da dama za su daina karatu inda har dai cikin wannan za a ci gaba da biyan irin wannan kuɗin makaranta mai yawa haka. Kuma sannan yana tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa akwai ayyuka, Kano Central, cewa akwai ayyuka da dama da zai kawo na alkhairi. Yanzu wannan an fara ne, kuma wannan abin da ya yi, ya yi shi ne daga cikin aljihunsa. Ba a ba su kuɗin constituency project ba, ba a ba su wasu kuɗaɗe na gudanar da ayyukan al'umma ba. Ya ɗauko ne daga cikin personal kuɗinsa, ya ga ya dace ya tallafa wa al'umma. In ko duba a ce ɗalibi 200 ko ne za a biya mai 150,000 ko 170,000, ba ƙananun kuɗi ba ne ba. Saboda haka muna yaba mai girma sanata a madadin ɗalibai gaba ɗaya na Kano Central na Jami'ar Bayero University da ke garin Kano. Muna gode mai girma sanata, kuma muna tabbatar mai da cewa insha Allahu duk wasu abubuwan alkhairi na wannan ɗalibai za su zama masu ƙoƙari, musamman wanda aka biya, tunda an zaɓo su ne bisa wanda ba za su iya biya ba gaba ɗaya, ba su da wanda za su iya tallafa musu. Mai girma sanata su ya tabbatar a nemo wanda aka san cewa da ba don wannan tsari ba babu wata dama da za su samu ta ci gaba da wannan karatu. Su ya tabbatar a nemo har su guda 200 a local government 15 da suke Kano Central, a ba su wannan dama domin su samu dama su ci gaba da karatu. Kuma insha Allah ya tabbatar da al'ummar Kano Central cewa idan dama ta shiga, aka samu ayyukan alkhairi, aka samu full fund na abubuwa na aikin sanata, akwai ɗaukan wannan biyan kuɗin makaranta insha Allah, inda dama ma wataran gaba ɗaya za a ce an ɗaukawa al'ummar Kano Central, da ba ma na iya BUK ba, har na sauran makarantu, saboda ya kasance cewa an samu ci gaba mai kyau, al'umma sun yi ilimi, domin ilimi shine ginshiƙin kowace al'umma. Mai girma sanata yana taya su wanda suka samu wannan abu murna. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadina da sauran dukkanin al'ummar matasa da suke yankin Kano Central, muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu shugaba irin mai girma Sanato Rufa'i Hanga. Dama abinda muka yi kamfen a kansa kenan. Mun zagaya lungu da sako akan za mu taimaki al'ummar jihar Kano, musamman Kano Central. Kuma alhamdulillahi, baba ya fara nuna wa jama'a cewa abin nan da ya alkawari kuma zai sauke shi. A wannan wani somin taɓi ne kenan. A ce an biya mutum 200 kuɗin makaranta ba ƙaramin abu ba ne. Ina ga mu dai a tarihin siyasar jihar Kano, wannan shine karo na farko da a ce wani daga cikin memba na parliament tsakanin Senate ko Rep wanda ya ɗauki nauyin irin waɗannan ɗalibai haka, kuma da kuɗinsa na aljihunsa a karan kansa, ya ga ya kamata ya taimaka wa 'ya'yan talakawa wanda suka fito suka sha rana suka zaɓe shi. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Mun gode ƙwarai da gaske. Kuma in Allah ya yarda, wannan somin taɓi ne kamar yadda na faɗa, akwai abubuwa da dama da za su biyo, kamar yadda baba yake gaya mana, ya ce duk abin da muka yi alkawari za mu yi, in Allah ya yarda za mu yi shi. Ya ce ku dai ku taya mu da addu'a. To alhamdulillahi mun fara gani, kuma alhamdulillahi irin wannan ayyukan dama su ne ayyukan da muka zaɓi mai girma sanata domin ya je ya kare mana muradunmu, kuma sannan ya taimaka wa al'umma. Mun gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Na.